Shin ki nake, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi.
Kai, ƙaramin ɗan kunyama, ƙaramin shege ko? Kai ne kake gaya min cewa in fitar ga harkar iyalanka, sannan kake gaya min cewa za ka iya rasa ranka a kan iyalanka ko?
Ni fa ba fa Ladidi bace fa iyalin tawa fa. Ni ina ma nake da iyali dan allo? Ni ba ni da kowa.
Ashe kai ɗan ƙaramin kulawa ne. To bari in gaya ma, ƙaramin maloho, yau ɗin nan sai na nuna ma waye ni. Tun daga tsakiyar kanka zuwa kunnuwanka zuwa hannayenka da gababuwanka, ƙarshe ma kaciya sai na sari ko'ina. Bari gani. Ƙaramin kunya mu ko? Da ka tsaya da nuna ma cewa kai ƙaramin shege ne.
Abin da ya sa kuka ga na kira ku nan, kun san cewa babban matsala ce. Matsala ce da ya kamata a ce Mai Duna yana wurin nan, watakan oganku kenan, domin magance da kuma warware wannan matsalar. Sai gashi shi ne yake kawo mana matsala. A cikin wannan watan ba ƙaramin luzin maƙudan kuɗaɗe muka yi ba, kuma duka silan matsalar da Mai Duna ya kawo mana. Idan har muka ci gaba da tafiya a haka, tabbas za mu shiga matsala. Ba ni kaɗai ba, gaba ɗayanku. Wannan dalilin ne ya sa ku ga albashinku na wannan watan ya ragu. Kuma dalilin da ya sa na kira ku a nan, ina so mu kawo ƙarshen wannan wasan kwaikwayon.
Ranka ya daɗe, yanzu me kake da buƙatar a yi?
Yanzu abin da nake so a yi shine, kun san ƙauyen da yarinyar take?
Ƙwarai kuwa, mun san ƙauyen da yarinyar take kuma mun san yadda za mu yi mu ƙwamuso ma ita.
Good. Abin da nake so da ku shine, ina so a kawo min Ladidi.
A mace ko a raye, sai yanda ka ce.
Ina son ta ne a raye, amma ku sani ba na son Mai Duna ya san da wannan zancen.
An gama ranka ya daɗe.
Ba Mai Duna kawai ba, ba na son kowa ya san da wannan zancen ɗauko ta ɗin. Saboda haka ya zama wajibi ku yi taka tsantsan.
Wannan ba matsala ba ne in Allah yadda.
Ga wannan nan ku yi guziri.
An gama.
Mun gode.
Mun gode.
Ina wuni Ladidi?
Lafiya ƙalau Yusufa, na ji shiru babu hoto babu lamba. Na yanke shawarar zan taso na shigo cikin garin da kaina na samu, tunda kai ba za ka samo min ba.
A haba dan Allah Ladidi. Ko raina kika ce na ciro na baki, ai kin san zan ciro shi na baki. Yanzu haka na riga na samu lambarsa, kawai hotonsa ya rage in samu. Ki ban nan da minti 30 zan tura miki hoton da lambar.
Shikenan, ina jiran ka.
Shikenan.
Amma dai kin san ke nake jira ko?
Amma dai ai baka sanar da ni zaka zo ba ko?
A'a, ba mu haka ba. Amma mun yi magana da alhajin ku cewa zan zo, bai sanar da ke ba ne?
Zaka iya shiga ka tambaye shi ya sanar da ni ko bai sanar da ni ba.
To na ji abin da kika gaya masa. Eh, na ji kin ce baki san da zuwan shi ba ko? To kamar yadda ya gaya miki, ni na san da zuwansa. Mara mutunci.
Daji, ka yi haƙuri. Ka ƙara min sati ɗaya.
Ke kanki mai da yi maka dole. Kullum ka ƙara min sati, ka ƙara min sati, an ƙara miki satin nan ya fi so shurin masaki. Haka za mu yi tafiya da ke?
Nana, idan kina so ki gama da mu lafiya, je ki saurari Manir.
Kundin uba. Ke! Har uba.
Babu abin da zaka buƙata a wurina wanda ba zan iya maka shi ba. Hakikanin gaskiya ka taimaki rayuwata. Na zo garin nan da zuma in zama babban mawaƙi, amma basirar waƙan ta kasa zuwa gare ni. Idan na yi waƙan ma ni da kaina ba na jin daɗinta, ballantani in sa rai al'umman da ke cikin gari za ta iya musu daɗi. Yanzu gashi sanadiyan wannan waƙa taka wanda zan hau zai sa sauran abokanina da suke min tsiya za su daina. Kaga kenan na zama tauraro. Wanne irin taimako kake so ne maka?
Kamar yadda za ka hau fuskata da waƙata, ina so ka hau muryata a matsayin auren Ladidi.
Ban fahimta ba.
Ina so ka dinga waya da masoyiyata Ladidi a matsayin ni nake yi da ita.
Eh, yanzu kana nufin Ladidi wanda ake haɗa sunanka da nata?
Ita fa.
Ta yaya kenan?
Ladi ta kasance masoyiyar Yusuf Laziyo, tana matuƙar ƙaunar waƙoƙinsa, amma ba ta san cewa ni ne Yusuf Laziyo ba. Na ƙi bayyana mata haka ne sakamakon wasu dalilai nawa. Wannan dalilin ne sa ba zan bayyana a postan da kuma bidiyon waƙan ba.
To, yanzu me kake so daga gare ni? A shirye nake nema ko menene?
Ladi tana buƙatar namban wayar Laziyo da kuma hotarsa. Zan ba ta namban ka da kuma hotonka a matsayin kai ne Laziyo, tunda kai ne zaka bayyana a postan wannan waƙar.
Amma kana ganin hakan babu matsala a matsayinta na masoyiyarka?
Ba wata matsala. Alaƙa ce kawai za ku yi da ita ta mawaƙi da mai ƙaunar waƙansa. Ta kasance tana ƙaunar jarumai da mawaƙa irin haka, amma sai dai ina da sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin naka?
Kar ka sake ka mata abu ta yadda za ta ji daɗin alaƙa da kai. Ina so ka dinga mata abu ta yadda za ta dinga jin ba daɗi da kai. Ina so ka dinga amsa wayarta ta yadda za ta ji ba ta son yin hulɗa da kai.
Ok, kana nufin in mata wulaƙanci kenan ko?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ai da ka wulaƙanta Ladidi, gwamma a fasa haɗa alaƙar. Ina nufin kar ka ba ta fuska za ta ji tana son alaƙa da kai, saboda ba na so in ga wani yana fira da Ladidi na.
To shikenan, na fahimta. Insha Allahu wannan ba matsala ba ne, a shirye nake in maka ko menene.
Shikenan, na gode. Yanzu bari in ɗauke ka hoto sai in tura mata hotonka da kuma lambarka.
Ok, to ba matsala.
Ka sa an turo ni wajenka ba don raina yana so ba. Sannan kuma ka zauna ka yi shiru baka cewa komai.
Kamar yadda aka sa kika zo ba don kina so ba, ni kaina ai dolen aka yi min.
To idan ka san haka, me zai hana mu fita harkan juna? Me zai hana mu ƙyale juna? Saboda yin hakan bai da amfani, tunda zuciyoyinmu ba su aminta da juna ba.
Tabbas bai kamata ba. Amma ni zan so in ganki a ɗakina a matsayin matata. Ba don komai ba, sai don in yi maganin wannan jiji da kan naki. Komai zaki sai da izinina. Abinci ma sai wanda nake so zaki ci.
To menene amfanin yin haka? Idan ka haka wani riba za ka ci?
Ribar shine rama jan ajin da kike min da kuma wulaƙanta ni da kike yi.
Shikenan, idan ka rama sai kuma mene?
Shikenan sai in ji daɗin rayuwata.
Aikin banza aikin wofi, ɓata wa kai lokaci. Ai kuwa ba zan taɓa auren ka ba.
Sai dai idan bijire ma iyayenki zaki. Don su sun san darajata.
Ba za su bari in kuɓuce musu ba.
Ka gama? Zan iya tafiya?
Ban gama ba. Idan kina so in bari ki tafi, sai kin roƙe ni.
Ka yi haƙuri ka bar ni in tafi.
Na ɗauka wannan jiji da kan naki bare bari ki roƙe ni ba. Allah ya taimake ki. Na ɗaga miki ƙafa a yau. Kina iya tashi ki tafi. A'a, ba godiya?
Na gode.
Saura idan na tafi, ki kasa kira na, ki ji ko na sauka lafiya.
Zan kira.
To na gode sosai da Ladidi.
Kai, na ji daɗi sosai. Allah ya sa ba mafarki nake ba. Yau gashi ke ce kike kirana da wannan sunan. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ranka ya daɗe, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Da Allah ko ina magana da Laziyo ne?
Eh, shine.
Ni masoyiyar waƙar ka ce matuƙa. Kuma ba na ji kana da wata masoyiyar da ta kai ni.
Ok malama, na gode. Allah ya bar zumunci.
I mean, da Allah idan ba za ka damu ba, wannan namba ta ce, zan dinga kiran ka muna gaisa.
Ok, to babu damuwa. Amma ina fata ba za ki damu ba idan wata ran kin kira ban ɗauka ba saboda yanayi na aikinmu.
A'a, wannan ba damuwa ba ne, idan dai zan dinga kira dai ana amsa jifa-jifa.
Yauwa, to na gode. Yanzu ma aiki nake, sai zuwa wani lokaci.
Yawwa, abin yayi daidai mutumina. Haka za a yi ta tafiya har ni ma in gama shirina.
Babu damuwa.
Kai.
Insha Allah.
Na ji daɗin wannan abun fa.
Ba damuwa.
Zan yi komai akan ki duba Ladidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya. Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Salisu S. Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin Lu'ulu'u
duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Sunan shiri mai dogon zango.
A Kannywood Exclusive TV.
Lu'ulu'u.
Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare.
Ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'u-Lu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube. Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki.
Lu'ulu'u a cikin juji. Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi.
A'a. Eh. Hajiya Nana.
Yusuf kenan. Yanzu kana ganin abin da ka min ka kyauta kenan?
Ba haka ba ne Ladidi, au, ya haƙuri Nana.
To, har manta suna na kai kana kirana da sunan wancan yarinya?
Ai na baki haƙuri ko?
To, ba komai, na haƙura. Amma dan Allah ka ƙara min kalan wannan abu.
Ki yi haƙuri, ba za a sake ba. Wai ko Nana, ina Suleiman ɗinki kuwa?
Ka bari kawai Yusuf. Ina cikin wani mawuyacin hali.
Subhanallah, me ya same shi?
Ba abin da ya same shi. Ni ce da ya jefa ni a cikin wani hali. Yusuf, Sulaiman ya yaudare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma ko Suleiman bai kyauta ba.
A halin yanzu an ce idan Sulaiman bai turo ba, za a haɗa ni da wani ɗan abokin babana. Kuma a duk duniya babu wanda na tsana irinsa.
Kash, Allah sarki Nana. Gaskiya ban ji miki daɗi ba. Amma ke a cikin manemanki babu wanda zaki iya fitowa da shi?
Matsalan kenan. Bana kula kowane saurayi sai Sulaiman.
Yanzu kina ji kina gani zaki auri wanda ba kya so?
To ya zan yi? Wannan ita ce maganar da na ce maka zami da har na je wajenka.
Kai. Gaskiya na wannan lamarin naki yana da matuƙar rikitarwa.
Dama na kira ka ne ka bani shawara a matsayinka wanda ya san zafin soyayya. Me kake tunanin zai zama mafita a gare ni?
Amma Nana, ko a cikin abokanki na makaranta babu wani wanda kika shaƙu da shi kika yarda da hankalinsa da zaki iya zaman aure da shi?
Idan akwai sai na yi, yaya kake nufi?
Sai ki fitar da shi kawai ku yi auren ku ko?
Ai ba lallai ba ne shi ya amince. Tunda kai ma gashi ka ce aboki. Aboki kuma ai kaga ba soyayya a tsakani.
Amma bana ji zai ki amincewa a irin wannan kyau naki Nana. Wannan mijin zaki mata
Kana nufin har kai? Kai ma ai aboki ne kuma kai ma namiji ne.
A'a Nana. Ai ni ina da Ladidi na.
To na ji, yanzu wani shawara za ka bani?
Abin da za a yi, ki bani ɗan lokaci zan yi nazari.
Bai kamata ya wuce kwana 2 baka zo ba, saboda a mako mai zuwa za a kawo kuɗin sadaki na da kuma gaisuwa na.
Ba komai, zuwa jibi zan zo har gidanku in same ki.
Kar ka sa ni ta jiran ka fa.
Haba Nana, ai akan wannan magana mai muhimmanci ba zan miki haka ba. Kar ki manta ba kin taimaki rayuwana a lokacin da nake neman taimako. Don haka kina da matuƙar muhimmanci a wurina.
To, na gode Yusufa, Allah ya kawo ka lafiya.
Ba komai.
To na gode, sai an jima.
To sai an jima.
Mun san me yasa na tara ku na kuma kirawo ku? Akwai abin da nake so in gaya muku. Kun san dalilin da yasa nake yawan ɗaga muku ƙafa kuma nake fifita ku fiye da sauran yaran? So tari ku ne mun gajanci, ina haƙuri ina yafe muku. Ba komai ne ya janyo haka ba sai dan tare muka taso da ku. So ba koyaushe nake nuna muku seniority ba. Amma yanzu na gano alamu sun kuma tabbatar da cewa kuna yunƙurin cin amanata.
Haba oga, wannan wacce irin magana ce?
So da dama idan dai na mafarki, abin da na gani a mafarki kwatankwacin kamar sai yana faruwa a zahiri. Kuma mafarkin da na yi ya nuna min kuna shirin yacce za a yi ku ci amanata.
Oga, tabbas wannan mafarkin naka wannan karan ƙarya yake yi.
Na muku ƙarya kenan.
A ni ba ina nufin kai ƙaryar ba. Kawai ina nufin dai mafarkin nan naka shi ya yi ƙaryar.
Yau da safe kun je ofis ɗin mai gida. Bayan haka ba ta taɓa faruwa ba, ba ku taɓa haɗuwa da shi ba tare da ni ba. Ni nake kai ku inda yake. Yau kuma kun zame kun je gurinsa. Me hakan yake nufi?
Shi ma wannan oga, mafarkin naka ya gaya ma haka.
Idan wani daga cikinku ya sake yin wata magana makamanciyar irin haka, ma'ana za ku yi sa'insa da ni, na rantse babu wanda zai fita da lafiya. Duk sai na daddatse muku harshina. Dare ne kafin wayewar garin gobe jininku ya tsiyaye kun mutu. Na rantse. Na fi ku tantiranci. Duk wani shirin da za ku yi ko me za ku yi, na riga ku wuce gurin. Ko kun san ba a banza na zama haka ba. Na shiga guraren da ya kamata a ce na mutu. Tun da ban mata ba zan yi tsawon rai da yardar mai duka. Ku yi shiru sai na gama gaya muku me zan gaya muku. Na tabbatar da cewa kun je gurin mai gidan. Ba na so sai na san me kuka yi ko waye ko me kuka yi ba yacce za ku yi da ni gaba ɗayanku. Kawai na gaya muku ne don ku san na sani.
To ba ma abin da zai faru oga.
Oga, ban taɓa tunanin jin irin wannan ganamar daga bakinka ba. Amma ina ganin shaiɗan ne yake ƙoƙarin ya shiga tsakaninmu da kai.
Ko shaiɗan ya shiga tsakaninmu da ku ko bai shiga ba, duk wani wanda ya ƙudirce wani abu a ransa lalle bai fiye mantawa ba. Na tabbata idan hakan ta tabbata ba za ku manta ba. Ba kowane lokaci ne irin za a shirya daba haka irin yacce muke a samu amana ba, ko ku yi tunani zan ci gaba da jagorantar ku ba. Dole ɗaya daga cikinku zai riƙa harin kujerata. Na shirya sosai sosai. Idan har kuka ci gaba da yin wannan yunƙurin, ba ku ba, har shi mai gidan ba zai sha ba, ba zai kai labari ba. Lalle lalle na gargaɗe ku a karo na farko kuma a karo na ƙarshe. Har shi mai gidan in kuka sake komawa ku sanar da shi. Zan aikata duk abin da na faɗa saboda da bazata yake rawa.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Sha'ibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin.
Sunana Hauwa Ayawa Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Raf, drama a cikin fim.
Amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayewa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini, wato Gidan Badamasi. Masoya ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ba rana ta faɗi.
Ah! Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima. Lims Cosmetic Plus sun tanadi kayan kwalliya kala-kala gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 09035544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.
Babu nadama,
Babu nadama,
babu nadama kan sanda nake miki, hannu na ki kama ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya, ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa a yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo min wannan daki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin daki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da fulawa.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata. Sannan ka sani, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya daure ta ba. Kuma ina so ka sani, Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abin da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza, bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries, to accept being slighted, forgotten, and disliked, to be kind and gentle even under provocation, never to stand on one's dignity, to choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai ba ne abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanadi ₦500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yara amma ka ƙi yadda. To bari ka je yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na kaman yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa ba ne nasa ne.
Ɗa? La har ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki. Kin san ina son Zainab a cikin zuciya ta ajiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Aline Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci.
Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe and wait for it.
Na taɓa yin soyayya sosai ma har ta kusan kai mu ga aure.
Wato wani mummunan mafarki ne, wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin.
Ƙarya kake yi. Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas? Nan ne garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Yarka na hannuna, idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansarta a naira miliyan 20. Idan kuma ba haka ba, to za mu kashe ta.
Wai in ban da kaddara da take zuwa ma ɗan adam ba tare da ya shirya ba, ta ya za a yi ina rayuwa a birni, ina cikin jin daɗi da walwala da annashuwa, a kawo ni wannan ƙauye, ƙauyen ƙayau, a ce wai a nan zan ci gaba da rayuwa? Abun ma bakin ciki ma shine, duba gidan fa, a wannan kangon gidan za a ce min in zo in yi rayuwa? Wai a rasa da waye za a haɗa na aure sai da wannan kotihon sakaran namiji.
Kausar, lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi. Na shigo cikin mutane masu karamci, amma na kasa nuna muku karamci. Gashi har na zama sanadiyar faɗuwar 'yarku cikin wani hali.
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Tambaya ta ma kake yi? Ai kai kafi kowa sanin wanda ya min cikin, ni kai ne kai min ciki.
Idan kika sake furta cewa ni ne miki ciki, kika min shari, sai na fitar miki da jini.
Musbahu, kamar min ya a gabana? Alhamdulillahi. Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala. To Allah ya fi ku.
Ka san Allah magana take, ba abin da na sani a wannan magana take wallahi. Ƙarya kake yi.
Sake shi! Ka sake shi na ce maka! Idan ka ƙara yunƙurin shaƙe shi, wallahi duk abin da na maka kai kaza.
Ina da wata 'yar shawara. Me zai hana mu ɗaga mata ƙafa zuwa gobe? Idan ba su kawo kuɗin ba, sai a wullar da ita.
Na gode sosai da karamcin da kika min. Amma da kin bar na shiga duniya, saboda ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da wanda zai ce in yi ko in bari.
Dama akwai wanda ba shi da kowa?
Kaddara ta riga ta shiga rayuwata. Ta canza dukkanin lissafina. Babu abin da nake buƙata yanzu illa ni kaina a ce na mutu.